Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan an tashi lafiya. Jama'a, kullum idan muka yi magana sai mu samu wa'ansu su fito suna zagin mu. Ta kai wa'ansu ma makusantanmu ne za su fito da wayoyi suna zagin mu, suna ce muna marasa hankali, wawaye, ba mu sa abin da muke yi. A kullum mu idan za mu yi zance muna magana ne a bisa abin da muke da yaƙini, muke da tabbas a kansa. Yau duk mutumin da yake da hankali, idan aka ce maka ka je ka yi misali yanzu, ai maka kisasi ɗan ta'adda guda 10 da bindiga da mashin da kaya da abu da lalurarsa da mansa da komai, idan aka faɗa maka adadin kuɗaɗen, kai ka san ba wai kowa ne yake iya ɗaukar wannan nauyin ba. A nan Afirka babu wani mai kuɗin da zai sanya wannan ta'addanci a gaba ya ce shi zai ɗaukar nauyin wannan abu. Balle a ce ɗan ta'adda za su iya rungumawa sama da mutum moto 300, kowane mashin da bindiga da harsasselo da a jikinsa. Idan aka yi maka kisasin wa'annan kuɗin, ka yi kisasi in kana da hankali, kai wa kanka misali nawa duk mashin nawa wa'annan kuɗin za su kama. To kuma har a ce mutum 3,000 sun taɓa kai farmaki a rana ɗaya. Rana ɗaya mutum 3,000 su kai farmaki. A Burkina Faso aka yi shi. Ibrahim Traore ya facaccaka su a Jibo, wata jiha daga cikin jihohin Burkina Faso. Ka duba ka gani. Ya ishe ka mutum in kana da hankali ka yi hankali ka gane wannan al'amarin ba al'amari ne na wasa ba. A ina kuɗin suke fitowa? Wa yake ba su kuɗin? A ina ake samun kuɗaɗen da ake haɗa wannan masifar? Idan ba wannan tura ne ba suke so su tarwatsa mu. In aka yi magana akan Faransa ku ce wai kullun zancen mu ya ƙare akan Faransa, Faransa ta muke ta zargi kullum. Ya ba za mu zarge ta ba? In ba mu zarge ta ba, to wa za mu zarga? So muke mu tambaye ku, ku da kuke cewa muna zargin ƙasashen Turai, in ba mu zarge su ba, za mu zarga? A Afirka wace ƙasa ce cikin ƙasashen da suke zagaye da mu wadda take da kuɗin da za ta iya ɗaukar nauyin wannan ta'addanci idan ba sa ta ake ba ana ba ta kuɗin ta yi? Eh, kuma da me ake yi? Ai da sefan mu ake haɗawa, wannan sefan da aka kiran cewa kuɗin mu ne, da su ake haɗa ana yin wannan ta'addanci. Da wani kuɗin ake biyan 'yan ta'adda? Saboda kuɗin takwaso ne, bugawa ɗaya ake yi, takardu ne a ba 'yan ta'adda. Ta ɗebi kuɗinta ko zinariyar da Faransa ta mallaka ko ƙasashen Turai da Amerika da suka mallaki kuɗaɗen, su ɗebo kuɗin su na gaskiya da gaskiya su zo su yi finan 'yan ta'adda. Amma sai a ki, sai a buga kuɗaɗen mu sefa, a dinga kuɗaɗen da ake tabakaciya namu ne su ake buga ana raba ma 'yan ta'adda. Amma muka yi magana sai mutane kuna ta zance abin da bai kamata ba, ku sani ba, ba ku da masaniya akan shi, ba kwa bibiyan manyan manyan 'yan jaridu na duniya da suke magana akan al'amarin nan. Sai dai ku zo kawai kuna maganganu waɗanda ba su cancanta a ce kana matsayin ka na ɗan Nijar ba wanda yake da hankali ya san abin da yake yi, ka zo kana yi. Don haka ku komo cikin hayyacin ku, ku dawo ku yi kishin ƙasar ku. Ku je ku ci gaba da addu'o'i da roƙon Ubangiji Allah, wannan mutanen da suke neman mu da sharri Allah ya rusa su. Domin wannan mutanen manufofinsu ya wuce jiya da kake tsammani. Kai wa kanka la'akari, wannan kuɗaɗen a ina suke fitowa? A ina ake fito da wannan kuɗin da ake ɗaukar nauyin wannan ta'addanci? Duk mercenaire guda ka tambaya, ka je ka tambayi masana nawa ake biyan mercenaire guda ɗaya shi so shi ta'addanci. Tunda shi fa rayuwar shi ya gitta fa. Rayuwarsa ce gitta, a bada kuɗin wa iyalansa ya fito, in ya rayu ya koma a ci tare da shi, in bai koma ba 'ya'yansa su ci. To ka je ka tambaya nawa ne lalurarsa. Allah shi mana jagora. Ubangiji Allah ya kare ƙasar mu, kuma Ubangiji Allah ya kare mana gwamnatin mu mai albarka wadda take neman ta fitar da mu daga cikin wannan fitin.